الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, har yanzu muna a majalisi wannan mu'assasa ta kariya Ahlul Baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke reshen jihar Kebbi ke zo muku da wannan program. Dalilin wannan majalisi shine tsokaci ko mai da martani ga wato wata hayaniya za mu cewa. Babu shakka ba za mu kira shi karatu ko ilimi ba, wanda ɗaya daga cikin ‘yan kucen Shi'a shine Adam Mina ya gabatar akan Sayyidi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda, cewa wai ya zo ya ɗauko wani kundin da 'yan Shi'a sun ka rubuta cikin littafin 'yan Shi'a, ya tara gauga'un da a gabansa yana karanta musu cewa wai zai karanta hadisai na ƙarya da aka yi don ɗaukaka Abubakar da falalarsa. Wallahi wannan karatu da Adam Mina yana da mashawarta gabanin ya gabatar da wannan karatu wanda suka ginu akan ilimi, wallahi ba za su ba shi shawarar, ko da don mutuncin Shi'arsa kawai, ba za su ba shi shawarar yi wannan karatu ba. Domin idan ka saurari wannan karatu nashi, za ka ga tsabagen jahilci da rashin sanin ƙawa'idun ilimi ko na ƙwayar zarra babu. Abin da zai baka mamaki ya baka dariya, shi ne littafin da aka zo aka karanto, an ce an karanto hadisai. Bayan an karanta hadisai, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ruhin Abubakar ko ya halicci ruhin halittu, ya zaɓi ruhin Abubakar, ya masa falala, ya masa khalifa, ya masa menene da sauransu. Bayan ya ƙare, abin da zai baka dariya da tausayi gare shi shine a cikin littafin, duk da yake shi ba bincike ne ba, amma sai ga shi ya karanto yake cewa Hafizu Ibn Jauzi ya ruwaito a cikin littafinsa Al-Mawdu'at cewa shi hadisin da Adam ne karanta akan falalar Abubakar, wannan hadisin maudu'i ne. Ya ce Imamu Suyuti cikin Ala al-Masnu'a shi ma ya ce hadisin maudu'i ne. Hadisin maudu'i shine hadisin ƙarya. Mawdu'uhu ifku ala rasuli, kamar shi Abdullahi ya ce. Maudu'i ne. Sai dai mamaki, shi hadisin ya rawaito shi. Malaman suna nan yana karanta littafansu da sun ce wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Ba malaman Shi'a ba, ku lura. Da lokacin da ya ruwaito shi sai ce malaman Shi'a, masanan hadisin Shi'a sun ce hadisin ƙarya ne bisa ga dalili kaza, ga su wane, ga su wane, ba sai karanta ba. A'a, abin da zai baka dariya da tsabagen wauta shine Ibn Jauzi malamin sunna ne, Imam Suyuti Ahlus sunna ne. Cewa wai sun ruwaito cewa hadisi gashi sun kawo, Imam Zahabi malamin sunna ne, dukkan su sun tabbatar da hadisin maudu'in hadisi ne. To me ka san ce? In dai ba ka wautar da kanka a wurin masu ilimin duniya. Malaman sunna sun ce wannan hadisi hadisin ƙarya ne. Kuma duk wanda ya yi ilimin hadisi a duniyar sunna ya san muna da hadisi sahihi, muna da hadisi hasan, muna da hadisi da'if. A cikin sahihi muna da sahihi, muna da sahihi li zatihi, sahihin li ghairihi, muna da hasan li zatihi, muna da hasan li ghairihi. A kashe-kashen da'ifai muna nan bargaja, nan ne har maudu'ai za su shigo ciki, maturuki da wi da wa da wa da sauran tarkace, duk muna da, kuma kowane yana da nashi matsayi. Ashe in malaman sunna sun ka ce hadisi gashi hadisin ƙarya ne, to yanzu kai ka rawaito ka ce ga wata ƙarya wadda an ka ƙirƙiro don a nuna falala Abubakar da sauransu, kuma malaman sunna kuma ka karanto ka ce su sun ka ce hadisin maudu'i ne, to yanzu kai me kake so ka ce mutane?
Ilimi ne haka karantarwa ko wautar da kanka nan kana yi? Kaga duk wato tashabahar qulubuhum, irin yadda Abdul Jabbar kai sai ya ce ya kwaso hadisi rubabbe kuma ya dawo yana ahli sunna raddi akai, an ce kaza, alhali kuma wanda sun karoto sun gaya ma ga matsayin hadisin ga ƙarya ce, amma kuma sai ka kuma karanto ka ce kawai ka kan musu da laifi. To wannan tsabagen wauta ce, ba ilimi ba ne ko na ƙwayar zarra. Da abin da muka yi tsammani ka ɗauko mana a cikin riwayoyin da malamanmu na sunna suka ce sahihai ne, sai ka nuna mana rashin zaman su ingantattu. To wannan shine karatu. Hadisai na falala Abubakar da Umar suna nan a cikin Buhari da Muslim. Sai ka ɗauko ka ce hadisan ƙarya ne, amma in ka ɗauko wani ce wata shara ka zo ka ce dama malaman sunna sun ce shara ce, kuma wani sun to kuma sai ka dawo ka ce ya haka maudu'i, to me kake son ka ce? Saboda haka wannan adam na don Allah ka daina bautar da kanka, wa'annan bayan Allah sun yi ƙarfin ka. Kana yunƙurin faɗa da su kullum ƙara kaskanta kanka ke. Kana yunƙurin faɗa da wa'annan waliyan Allah, Allah na ƙara maishe ka baya. Har siffan kana batun canzawa da dubin ka an ga tinan ne, wallahi in baka sani ba. Wallahi ka nemi kila in kana da wanda aka sirri ko matarka, wallahi kana iya ka tambaye ta ta gaya ma wannan, ka ce wallahi wani malami ya ce don na tambaɗe na lalace, na koma wani ƙiran munafukan Allah ƙari bisa ga yadda kake. Da dubin ka ba wata haiba ta malanta ko ta ƙwayar tsara, balle haiba ta mai imani. Kuma wannan ita ɗaya daga cikin azabar da Allah ke wa mai zagin sabo. To amma abin da muke son mu ce maka, ba riwayoyi za mu yi magana da kai ba. Ba zai ka ce wai an tattaro hadisan ƙarya don a nuna girman Abubakar. Sayyidina Abubakar khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibn Abi Quhafa radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, ya hi ƙarhin a falalarsa a duniyar musulunci, ya hi ƙarhin sai an kirkiro masa hadisi. Sayyidina Abubakar ko ba a rawaita hadisi ko guda a kansa ba, to falalarsa ta wadaci mai imani wanda ya san waye manzon Allah. Sayyidina Abubakar bai da buƙata a rawaito hadisi ko guda a kansa don a tabbatar ma musulmi yana da girma a wajen musulmi. Bai da buƙata wannan. Kuma zan baka dalili guda biyu ya ishe ka. Dalili na farko, Sayyidina Abubakar yau Adam yana da za ka samu wani bawan Allah ya taimaka maka, ya biya maka kuɗin kujera, ka tai Madina, ka je ka yi ziyara, ka ta yi raula ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je raula, ka nemi mai shiryar da kai ya gaya maka cewa nan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi nan. Ka ƙara gaba ya ce ma wannan kuma Abubakar Siddiq, Siddiqul Akbar, shi kuma shi an nan. Ka ƙara gaba mai shiryar da kai ya gaya maka cewa shi kuma wannan shine Umarul Faruku. Waɗanda mutane su uku suna nan a Madina, da za ka samu wani bawan Allah ya taimake ka, ya sa ka cikin jirgi ka tai Madina, ka ziyarci masallacin Madina, ka je Raula. To sai ka ce a kai ka wannan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka gada maka sai ka ce ka binciki mutum kabarin nan biyu da ke kusa ga manzon Allah, sai ka tambaya ka ce su kuma waɗannan su mai shiryar da kai zai taimake ka ya gaya maka na farkon da ka gani kusa ga manzon Allah Abubakar ne, na gaba ne da ka gani kusa ga Umar Faruk. Shikenan aka baka da buƙatar wani marwayacin hadisi ya ruwaito maka falala Abubakar ko Umar, baka da buƙata. Amma abin da kawai nake nema gare ka, ka samu wani bawan Allah ko da bara ya taimake ka, ya ceci imaninka, ya kai ka Madina, ka je ka ga, ka kai raula, ka ga manzon Allah, ka ga Abubakar, ka ga Umar tare da shi. Wallahi wannan ya ishe ka kamina, baka da buƙatar riwaya ko guda. Idan ka je raula, Ko in baka samu wannan zarafin ba, sai ka samu wanda ka aminta da shi, wanda shi ya taɓa zuwa ya gaya maka. In ya tabbata gare ka cewa waɗannan da aka kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Abubakar ne da Sayyidina Umar, wallahi abin mina ya ishe ka duk sharar riwayoyi da shirmen da aka sa ka cikin loko, aka yi amfani da jahilcinka aka koya maka, ka tattara su ka yi watsi da su, ka kama imaninka don ka tsira kiyama. Ya ishe ka. Abubakar da Umar matsayinsu ba su da buƙatar riwaya kwata-kwata. Duk wani malamin hadisi da zai rawaito ko wani mai tarihi da zai rawaito tarihinsu, ya rawaito don ya sanar da al'umma, ya ƙara tabbatar ma al'umma, shi ma ya samu lada. Amma in kana tunanin falalarsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da buƙatar sai wani ya tallata shi. To likuwarsu da shi waɗannan bayan Allah da suke kwance tare da shi ba su da buƙatar sai an ba su hadisi, balle a yi wahala ta ƙirƙire-ƙirƙire. Kafin ka yi bara ka samu wakila wanda zai taimaka maka ko ka tambaya, kana iya samun wannan littafin shi ma, Tarihul Madina, Tarihu Darul Hijra, Sheikh Abu Muhammad Al-Afifi, shine Abdullahi bin Abdul Malik Al-Murjani. Yanzu yana da shekara 700 da wani abu da barin duniya. Ya rubuta littafi akan tarihin Darul Hijra Madina. Zai gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin tarihin Madina, manzon Allah ita ce nan ne makwancin annabi bayan ya yi wafati, kuma tare da shi akwai Abubakar da Umar. A daidai shafin sanar 350 daidai ya buɗe alfasul hadi ashara ma ja'a fi annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma wa Isa alaihi salam khuliqu min tinatin wahida wa anna kulla makhluqin yurfanu fi turbatihi allati khuliqa minha. Shehi ya ce na buɗe fasali na 11 in yi bayani annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar, annabi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar da Umar da annabi Isa alaihi salam khuliqu min tinatin wahida, an halicce su da ƙasa laka guda. Wa anna kulla makhluqin, kuma kowace halitta, yudfanu fi turbatihi allati khuliqa minha, ana turbuɗe shi in ya mutu a ƙasar da an ka halicce shi, a ƙasar da Allah ya halicce shi da ita. Yace to tun da ka gama sayyidina Abubakar da Umar an ruhe su kusa ga inda ƙasar annabi take, ya nuna ƙasa guda an ka halicce su. Sannan annabi Isa alaihi salam shi ma idan ya dawo, idan ya yi wafati, Malam ya ce shi kuma za a kai shi gaban Umar a mai kabari. Don haka nan Muhammadu Rasulullahi, can ƙarshen su kuma annabi Isa alaihi salam. Abubakar da Umar suna tsakiya. Haka Allah zai tashe su a kiyama ala ragami an fi adami na wasari shi'ati. Za ka sai ma da ya kawo mana riwayoyi ga suna. Ba za mu ja da tsawo wajen karanta su ba. Na baka wannan zai zama maka fitila a tarihin Madina don ya maka sauƙi. Kana iya zuwa ka bincika. Malam ya buɗe fasali akan Abubakar da Umar an halicce su daga ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalili shine dalili hissi, bai buƙatar wani dogon riwaya. In kana musu taka jirgi ko da roƙo ka je Madina. Na ya haɗa maka rubuce a cikin littafi, ka je Madina sai a gwada ma. Shikenan magana ta ƙare. Idan wannan bai fahimtar da kai ba cewa lallai ba wanda za a rufe tare da annabi kusa ga kabarinsa sai wanda ai yardadde wurin Allah, in baka yadda ba, to mun san cewa lallai babu shakka shaƙawarka da duk wani wanda ire-irenka shaƙawarsa ta ɓaci. Shikenan. Na biyu da zan gaya maka, rayuwar Sayyidina Abubakar a garin Makka kakaf a faɗin duniya, ina ƙalubalantar ka da sauran 'yan shi'a da ba kai ba, shi'a Zakzakiyya, shi'a Ashabul Kahfi, shi'a Ahlul Bait Safinatun Naja, da sauran 'yan shi'a da ba ku ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a faɗin duniya bai da kama Abubakar.
Kuma wannan magana da muke faɗi ƙalubale ne muka yi da zungura hancin duk wani ɗan shi'a da ya ji ya isa. Babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da kama Abubakar. Kamar yadda ya faɗa. Ba wani wanda rayuwarsa da dukiyarsa suka amfane mu kamar yadda rayuwa da dukiyar Abubakar ta amfane mu ba shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo ya taimaki Annabi Makka, suka yi hijira tare a cikin kogo, larga mai anfika. Ya Ubangiji kira su shi sani isnaini ya kuma fil gari ya zakuri li sahibihi, Allah kire sa Annabi da kansa. Suka yi hijira zuwa Madina tare, suka yi rayuwa tare, yana surikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, auren yarsa, suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma aka ya zama khalifan Annabi baya gare shi. Wanda akan yadda ku da khalifancin sa yasa kuka cewa ya ƙwace mu Sayyidina Ali khalifanci, shi ya zama khalifa da kwacen da kuka ce yayi. Amma kun yarda cewa khalifan Annabi ne ko da da ƙwace ko? Ko da dai da kwacewa yayi ko kun yarda shi khalifa ne. To wallahi abin da zai sa mutum ya zama khalifan Annabi a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaban ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi masa mubaya'a, su goyi bayansa, ya mulki tare da su. Wallahi ba abin da ke ba wani wanda haka za ta faruwa da shi sai wanda ayyata da Annabi. Don haka shi yasa malamanmu suka yi muku hukuncin murtaddai saboda ni wato riddantar da taron sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka nan ba, kuna nuna duk sahabban manzon Allah sun haɗa kai don su wa Annabi tawaye wajen ɗora Sayyidina Abubakar wanda ba shi a khalifa Annabi ba, wanda shi kuma irin waga fahimta ridda ce tsagwaro. Muna magana ne wadda take muna zungura hancin duk ɗan shi'ar da ya shirya. Saboda haka abin da muke ce maka alamina, Sayyidina Abubakar, duka waɗannan riwayoyi ba mu da buƙatar sai mun zo da su ko mu ɓata ma kanmu lokacin ridda su, kuma ba za mu ɓata ma kanmu lokacin mu karanto maka haddasana haddasana akan fadla Abubakar ba, ba mu da buƙatar wannan. Sayyidina Abubakar bai da buƙatar duk waɗannan abubuwa. Ko hujjar mu shine ka tai Madina, ita ce an samu raula. Raula za ta baka ansa. Shikenan. Raula za ta baka ansa cewa ka yi hattara ka sha ma kanka lafiya ga waɗannan waliyan Allah. In ba haka nan ba za ka ci gaba da lalacewa. Raula ita ce ansa ka kawai, shikenan. Raula ita ce ansa ka, ba mu da buƙatar wata riwaya ta za mu baka. Sai kuma in za ka iya ƙaryata mana cewa waɗanda annan raula ba Abubakar da Umar ba ne, sai ka gaya mana su suwana. Shikenan, shi a wannan sako insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun je da gare ku. Sai mun je da gare ku. Wannan ƙalubale muka yi da wancan karatun da muka yi ɗazu da wannan duka muna zungura hancin shi group na 'yan shi'a Najeriya. Shi'a Zakzakiyya ƙalubalen ki. Shi'a Ashabul Kahfi ƙalubalen ku. Shi'a Ahlul Bait Safinatun Najah da Mina ƙalubalen ku. Duk wanda ya ji ya shirya muna neman mu zama da shi da izinin Allah akan wannan matsala. Amma a al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar Sayyidina Abubakar kwata-kwata. Kuma bai da buƙatar sai mun zo da riwayoyi, raula ita za ta baka ansa. In ka taɓa zuwa, in baka taɓa zuwa ba, ka yi bara ko da roƙo ka ce a taimaki imaninka a kai ka raula ka duba ka gani. Shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.